Alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Alhamis 21 ga watan Mayu shekara ta 2026. Musoma labarin namu da a yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci bikin buɗe sabuwar gada ta hanyar Sagogoro, hanya mai lamba RN 25, tare da halarta wasu daga cikin mambobin gwamnati da kuma mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma sauran al'umma. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Fatu Bubakar Ada.
Hanya ita ke sa da zumunci, ita kuma ke ba da dama na ƙauye zo birni, na birni ya je ƙauye, 'yan kasuwa su tafiyar da kasuwancinsu a cikin kwanciyar hankali. Tabbas shi yasa shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙudurin cewa arzikin ƙasar Nijar na 'yan Nijar ne, kuma 'yan Nijar za su amfani da shi. Tabbas 'yan ƙasar Nijar sun ga arzikin a ƙasa, tunda ana ci gaba da gudanar da manya-manyan ayyuka na gine-ginen zamani, musamman ma yin kadodi da kuma hanyoyi domin sauwaƙe zirga-zirga da al'ummar ƙasar Nijar zuwa da dawowa. A ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine aka yi bikin buɗe hanya wadda take anguwar ta Saga Goro, Firutu Filingi kenan, hanyar da ake kira da ita RN Fesenka. Bikin da ya samu halartar mambobin gwamnati da kuma ɓangaren hukumomi na bariki da na gargajiya da kuma mambobin na CNSP. A lokacin da yake jawabin nasa, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai godiyar shugaban ƙasar Nijar zuwa da al'umma, musamman ma ƙudiri da gurin da shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya sa a gaba shine a ci gaba da gudanar da ayyuka domin 'yan ƙasar Nijar su amfana da arzikin ƙasar tasu ta Nijar, da kuma 'yan ayyuka da za a yi na ci gaban harkokin tafiyar ƙasar ta Nijar. Ba nan ɗaya ba Firaministan ya tsaya, ya nuna cewa dai shugaban ƙasar Nijar gurinsa, ƙudurinsa, ƙasar Nijar a samu walwala na ɓangaren arzikin nata daga birni zuwa ƙauye, kuma a sauwaƙe zirga-zirga da al'ummar ƙasar ta Nijar. Wannan bikin dai ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, gwamnan jihar na Tillabéri. A lokacin da yake jawabin nasa, ministan gine-gine sun kai godiya da ma'aikatan wannan gine-ginen waɗanda suka mai da hankali na ƙare wannan hanyar, musamman ma a cikin lokacin da ya kamata, wanda suka hana idon su barci dare da rana. A ƙasar Nijar dai, talakan ƙasar Nijar yana ci gaba da samun walwala, musamman ma a cikin wannan mulki na shugaba mai adalci General Darme Abdurrahman Tchiani, inda ake ci gaba da gudanar da manyan ayyuka wanda zai farfado da sabuwar Nijar kamar yadda magabatan ƙasar Nijar suka saka a gaba.
Bayan ya jagoranci bikin buɗe sabuwar gada, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da tawagar 'yan Bankin Duniya a fadarsa Group Africa 2, inda suka tattauna akan irin ayyukan da za su yi domin ci gaban ƙasar Nijar. Sannan Firaminista ya sake ganawa da jakadan ƙasar Iran da ke zaune a ƙasar Nijar, inda suka tattauna akan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma tallafin da suke kawo ma Nijar tun hawan mulkin sojawa na CNSP. Dangance da shirin nan da shugaban ƙasa ya shimfiɗa na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, a yau ne ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya jagoranci wata haɗuwa tare da 'yan kasuwa domin ganin irin gudunmuwar da za su iya kawowa a wuraren kasuwancin nasu. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Abdulrahman Sidi ya haɗa.
Tattaunawa da bayar da shawarwari na gari da diba hanyoyin da ya kamata 'yan kasuwa su ma su ba da tasu gudunmuwa kan shirin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, cewa da Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, shirin da ke da burin ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya kasance jami'in tsaro. 'Yan kasuwa ma ba a bar su a baya ba. Wannan ganawar ba shakka ta haifar da mai ido. Ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkar kasuwanci da kamfanoni da masana'antu Abdullahi Saidu, da shugaban zauren 'yan kasuwa da shahararrun 'yan kasuwa da ke zamne a wannan babban ɗaki. Dukkaninsu sun yi fashin baki tare da bayar da shawarwarinsu da hangensu da nazarinsu akan yadda su ma za su ba da tasu gudunmuwa na ganin cewa an cimma wannan buri domin ƙalubalantar matsalar tsaro, musamman ma a wuraren 'yan kasuwa.
Ya za a magance waɗanda ba a yarda da su ba? Wane irin hanyoyi ne 'yan kasuwa ya kamata su bi na kula da shige da fice zuwa ga waɗanda ke zuwa bakin shagunansu? Sannan kuma wane irin mataki ne ya kamata su ɗauka na ganin cewa ba wai dole ne sai mutum ya zo sayan kayayyakinsu ba, musamman ma mugu? Wace hanyoyi ne ya kamata su bi domin bayyana shi zuwa ga hukumomi? Kuma wane irin hanyoyi ne ya kamata su bi domin su daƙile mugun da ke zuwa a cikin kasuwa domin tayar da hargitsi? Da ma irin waɗanda ba a yarda da su ba da ke iya amfani da yawan jama'a a cikin kasuwa domin su tayar da zaune tsaye. Wayannan na daga cikin shawarwari da nazari da tattaunawar da aka tattauna a cikin wannan babban taro ƙarƙashin jagorancin ministan kasuwanci Abdullahi Saidu, wanda shi ma ke da burin ganin cewa 'yan kasuwa sun bayar da tasu nazari da ba da gudunmuwarsu a wannan fannin. Wasu daga cikin 'yan kasuwa sun ba da nasu nazari da hangensu na yadda ya kamata a bi domin ganin cewa su ma sun ba da tasu gudunmuwa a wannan tsarin. Bayan shi ne Minista Abdullahi Saidu ya yi cikakken bayani akan wannan shirin da ma abun da ake so 'yan kasuwar su lura kuma su gane su ba da tasu gudunmuwa a cikin wannan tsarin na shugaban ƙasa.
Da farko dai muka ce, bisa kamar yadda kuka sani fannin tsaro, tunda muna cikin tahiya wanda ya sa incin kanmu gaba, incin kan kasanmu a gaba. Kenan ya kamata a ce mu yi ƙoƙari a ce arziki kasan Nijar ya saya cikin kasan Nijar kuma 'yan Nijar su amfani da shi. Kenan wannan abun da muka saba da shi na cewa arziki ana hiddo shi a kai shi cikin ƙasashen waje a kawo kaya a saida. No, no, mu yi lissahi yaya ne za mu gama karhinmu da a ce abin da muke buƙata mu yi shi a cikin kasanmu, mu yi amfani da shi da kanmu kuma 'yan kasa su amfani da shi. Kenan muka ce wannan ya kamata cikin wannan gudunmuwa da za mu kawo, mu kawo shi comme contribution du ministère du Commerce et de l'Industrie. Kuma muka ce cikin wannan contribution da muke iya kawo, ya kamata a ce duk inda 'yan kasuwa suke, a ce su zama 'yan soji. Menene 'yan soji? Aka ce soldats, nous le sommes tous dans notre hymne national. Tunda muna cikin halin yaki, cikin yaki muke ha, wannan kowa ya san da shi. Kenan in an ce yaki, yaki ai ba soji kadai ba ne ya shaha. Don da victime dai ko ina inda an kawo attack ko wani abu, wa za su halaka, Allah kadai ya sani. Babu wanda yake iya hita. Ba a diba wanda suke zuwa ko suna kawo hari ko suna cutanmu, ba su diba kai dan lakwal ne, kai dan kasuwa ne, kai fonctionnaire ne ko kai wane ne. Kenan ya kamata duka don abin da za mu iya kawo ƙoƙari a ce wannan yaki da muke ciki a ce mun samu nasara bisan shi, mu kawo kokarinmu. Tunda mutanen da suke takura muna, mun san ba su iya barin mu. En tout cas ba don son mu ba ko da don halinsu, sai dai don karhinmu. Tunda in muna musu yanda ba su gaji, mu ma haka ne ba mu gaji na kara hacinmu, na kara incin kasanmu. Muka diba kasuwannai da yawa, wurare da yawa a ce aka wuta na tashi. Kenan wannan mutanen da ya shahi a hari ko 'yan kasuwa ne. Tunda kasuwa in wuta ya tashi ciki, mai farko na yin hasara shine dan kasuwa. Kuma tana yawa wanda suke zuwa cikin kasuwa. Kuma kai in baka je kasuwa ba, ko an zo an sayi wajenka, dan uwanka ko kananka ko danka ko wani dai yana zuwa kasuwa. Tunda kasuwa babu wanda baya zuwa kasuwa. Kuma har mutanen ma da suke yakin mu su ma suna zuwa kasuwa. Kenan première source de renseignement wanda ake cewa cikin kasuwa ne yake. Tunda babu wanda za a zuwa kasuwa. Kenan mutum da ya zo da halin shi na mara kyau, kai dan kasuwa ya kamata ka sa hankalinka ka diba wannan mutumin, est-ce que mun taba gan shi cikin kasuwa? Ko abin da ya zo saye yau, est-ce que abu ne wanda ya saba, haka ne ya saba yin harkokin?
Donc duk wannan nazari ya kamata a ce kullum muna nan muna yin shi. Kenan muka ce abubuwa da yawa dai da wanda aka gwada muku, ya kamata mu yi nazari mu gani wane gudunmuwa ne za mu kawo cikin wannan mobilisation générale.
Ba dai shakka za a iya cewa 'yan kasuwa na wannan ƙasa tamu ta Nijar sun karɓa kiran magabata na wannan ƙasa, kan yadda a koda yaushe idan aka yi kira zuwa a gare su da su zo domin tattauna batutuwan da za su kawo alkhairi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su fito ne kwansu da kwalkwatansu domin sauraron jawaban magabata na wannan ƙasa, sannan daga bisani kuma su ma su ɗauki mataki tare da bin umarnin da magabata na wannan ƙasa suka ɗora su akan hanya madaidaiciya ne da za a magance matsalar tsaro da daƙile dukkanin masu tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa. Ba da shakka kuma magabata na wannan ƙasa har kullum burinsu shine al'umma su yi amanna kuma su saurari dukkanin kiraye-kirayen da suke yi domin ganin cewa an kare mutunci na wannan ƙasa tamu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje.
Mu leƙa ƙasar Saudiya, inda a jiya ne aka kawo ƙarshen tashin jiragen alhazan Nijar zuwa birnin Madina. A jiya ne jirgin ma na ƙarshe ya sauka a ƙasa mai tsarki, inda ya ɗauko mutum 310. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Kasim Mutare da Usman Sani Abdu suka haɗa daga birnin Madina.
To haka ne, cikin ikon Allah maɗaukakin sarki, tutal mulki man tasha'u, sarkin mai cikakken iko, mai kowa mai komi, tare da kuma gudunmuwar hukumar nan mai kula da sha'anin hajji da umara wato COHO. Allah ya ba da ikon an kammala kwata-kwata jigila, wato zirga-zirga ta jirage ta ɗaukar mahajjata masu aikin neman sauke farali na aikin hajji a bana. Tun daga jamhuriyar Niger, wato ina ne daga babban birnin Yamai har zawa nan ƙasa mai tsarki. Jirgi na ƙarshe wanda ya sauka a ranar 20 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, shekara ta 2026, shine wanda ya sauka a babban birnin Madina tare da mahajjata kimanin mutum 310. Jumla dai ga labarin da muka samu, mutum
11,234.
Waɗanda kwata-kwata sun zuba kuɗaɗensu na jigila ta hanyar COHO kai tsaye ko kuma ta hanyar kwamfani daban-daban waɗanda suka cancanta. Waɗannan mahajjata ga baki ɗaya, cikin ikon Allah, Allah ya kawo su cikin wannan ƙasa mai tsarki ba tare da wata matsala ba. Bayan haka akwai waɗansu mutane kimanin mutum 4,000 waɗanda su ma tuni Allah maɗaukakin sarki ya kawo su cikin wannan ƙasa mai tsarki ta hanyar jirage waɗanda sai sun yi biye-biye ta waɗansu ƙasashe da ake kira da suna vol régulier kafin su iso cikin wannan ƙasa mai tsarki. Akan haka hukumar COHO na nuna jin daɗinta da kuma farin cikinta sosai da sosai. Hukumar COHO, hukumar da ke kula da sha'anin hajji da umara, na tabbatar da cewa wannan alheri ko kuma wannan sa'a ko wannan babbar galaba da aka samu, babu shakka akwai ɗimbin goyon bayan shugaban ƙasarmu, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wanda Allah ya ba ikon bi sau da kafa ɗaya bayan ɗaya yunda aka tafiyar da wannan jigila ta mahajjata. Bayan haka akwai ɗimbin ƙoƙarin mai girma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda shi ma ya kawo tashi gudunmuwa sosai dare da rana don ganin wato wannan aiki cikin rukunan musulunci guda biyar ya kammala. Akan haka ma hukumar kula da sha'anin hajji da umara wato COHO ke kawo safifiyar godiya banda ma magabatan nan na ƙasar nan tamu zuwa ga dukkan sashe-sashe daban-daban na ofishin ministrori waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa, da ofishin jakadancin ƙasar mu a nan ƙasar Makka da konsula gabaki ɗaya waɗanda suka zuba nasu taimako, nasu ƙoƙari ƙwarai da gaske don wannan aiki ya kammala. Haka ma hukumar hajji da umara wato COHO ba za ta manta ba da shugabannin agence agence na aikin hajji da umara waɗanda suka kawo kyakkyawar hulɗa da wato ƙarfafa tafiyar da wannan aiki cikin sukunin da ya dace. Bayan haka hukumar hajji da umara wato COHO ba za ta manta ba da irin ɗimbin ƙoƙari da goyon bayan da hukumomi na huskar hilayen jirgin sama da na jami'an tsaro daban-daban su ma suka kawo tasu gudunmuwa don kammala wannan aiki, kamar misali wato ANAC, kamar AANN, kamar Suma Airport, kamar Suma NSH, kamar ASECNA, kamar jami'an douane, kamar gendarmerie, kamar jami'an police da sauran hukumomi na kiwon lafiya da kuma na huskar gandun daji da ake kira da suna Eaux et Forêts, sannan da dukkan wakilai na huskar santar ɗin nan da ake kira da suna Amir Sultan na babban birnin Yamai. Akan haka COHO na ƙara jaddada kuma goyon bayanta da fatan alheri zuwa ga dukkan waɗanda Allah ya sa su kawo tasu gudunmuwa wajen tafiyar da wannan aiki sosai da sosai. Akan haka hukumar hajji da umara dai COHO ɗin ke Jan hankalin dukkan ɗaukacin wato mahajjata na bana, yana da kyau a ma kai addu'a, a ma ƙasar mu addu'a, a ma hukumomi na ƙasar mu addu'a, domin Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali, ƙasar mu ta zamna lafiya, a samu fahimtar juna, sannan kuma arzikin da Allah ya hore mana mu yi unhwani da shi kamar yadda ya kamata ba tare da wani katsalandan ba. Sannan a yi fatan Allah ba mu damar tafiyar da aiki na Hajji Mabruk. Amin ya hayu ya qayyum.
Mu dawo nan gida Nijar, musamman ma a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Colonel Masallaci Muhammad Sani ya kai ziyara a kasuwar dabbobi da ake ce Makara domin ganin yadda farashin dabbobin yake, musamman ma a jajibirin sallar da za a yi in Allah ya yarda a sati mai zuwa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Hajiya Ya Atu Mamadu daga Damagaram.
A cikin wannan ziyara, gwamnan jihar Damagaram Kolonel Masallaci Muhammad Sani yana tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, shugabannin ma'aikatun jami'an tsaro. Ma'anar wannan ziyara ta gwamnan jihar Damagaram shine zuwa babbar kasuwar dabbobi Kara ta Damagaram domin duba yadda yau dabbobin da suke wurin, kana da tattaunawa da 'yan kasuwar ta dabbobi game da farashi. Da farko gwamnan jihar Damagaram ya kasance a ɓangaren sayar da raguna, tumaki, awaki, kahin ya zarce wajen manyan dabbobi, shanu da raƙumma. Gwamnan jiha ya lura da yadda kasuwa ta cika sosai kuma ana ta hada-hada ta siye da saidarwa. Gama jawabin gwamnan jihar Damagaram Kolonel Masallaci Muhammad Sani.
Kasuwa ita ce wannan ta ƙarshe kamun sallah wadda ran Laraba za a ta sallar layya. Kenan yau ita ce kasuwa a nan Damagaram ta ƙarshe. Mun zo mun kewaya, mun ga bisashe. Bisashe mun gani iri-iri, mun ga awaki, mun ga tumaki, mun ga shanu, kuma mun ga raƙuma. Alhamdulillah, wajen awaki mai jika 20 yana samun nashi, kuma har ma jika 100 akwai mun gani. Wurin tumaki wanda dai suke yankuwa sai a ce kamar daga jika 60 har zuwa wajen jika 450 duka mun gani a cikin wannan kasuwa. Wurin shanu mun ga shanu da na 100 da wani abu har na zuwa jika 700. Kuma wurin raƙumma mun gani shi ma da na 100 da wani abu har zuwa wajen jika 550. Sai in ce kenan duk wanda ya shirya duka kuɗin da mutum yake da in ya zo wannan kasuwa, insha Allahu zai iya samun abin da zai yanka. Kuma bisashe ba su da yunwa, bisashe suna da kitse, kuma bisashe akwai su tubarkalla cike da kasuwa. Kuma sai in ce alhamdulillah, dama abin da ake nema ya kasance ke lokacin da in sallah ta zo haka, kowa da mai ƙaramin kuɗi da mai babban kuɗi, kowa ya samu abin da zai siya. Kenan ita wannan siyasa da muka yi don ya kasance a ce a hana a kai bisashe ƙasar waje, sai in ce ta yi. Ta yi saboda dai shi wanda ya yi kiyo ya samu albarkan kiwon shi, kuma kai mai kuɗi kai ma ka samu abin da za ka saye. Kenan alhamdulillah.
A ƙarshe gwamnan jiha ya yi kira ga 'yan kasuwa ta dabbobi da su ƙara sassabta farashin domin ba ma mutane da dama damar samun sayan abun yankawa a wannan sallah ta layya ta bana.
Duk dai a jihar Damagaram a yau ne aka kaddamar da soma jarabawa ta BEPC Blanc da Bac Blanc. Ƙarin bayani Hawwa'u Ali da Mamman Usman a cikin wannan rahoton.
A huskar jihar Damagaram, ɗaliban da za su yi jarabawa ta gwajin dafi ta BEPC ko mu ce brevet, yawan su ya kai 15,399, daga cikinsu 8,255 ɗiya mata ne. A huskar BAC da ke taka su kashi daban-daban, akwai série A da série D da kuma série C. A huskar série A ken su 5,426 ne, daga cikinsu 3,164 ɗiya mata ne. Sai kuma huskar série D, yawansu ya kai 2,929, daga ciki 047 ɗiya mata. A huskar série C su 71, daga ciki 22 ɗiya mata. Hakan ya ba da dama ga darakta na jiha na huskar ilimi Idi Adamu ya yi jan hankali ga wannan ɗalibai na kowa mai da hankali, ganin wannan shine gwajin dafi ko mu ce shine za a yi domin tantancewa yaran suna shirye ko kuma ana iya sake ɗamara. Sai daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na ɗa'irar Damagaram Alhaji Isu Mamman, wanda shine jagoranci wannan sabga, ya yi musu fata na gari tare da kira ga su wa'innan ɗalibai na kowa ya ajiye hankalin shi ya karanta takardun da aka bashi domin ya zana jarabawar kamar yadda ya kamata. A nashi waje, wakilin iyayen yara Alhaji Barma Chombe ga abin da yake ciya.
Ade ya yi kuma iyaye Tabbata muna kama ma, kuma za mu ci gaba da kama ma. Allah ya sani kama mu duka, Allah ba mu sa'a. Yaran namu kuma Allah mai kowa mai komai ya ba su sa'a. Yanda muka zo dai sai mu zo premier ko dai muka ci gaba da wannan aikin ka, kowa ba zai biya ka, wanda ya halicce ka zai biya.
Darakta na jiha na huskar ilimi Idi Adamu ya ba da takardar yabo ta musamman zuwa ga wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram Alhaji Isu Mamman game da jan ƙoƙari da yake yi wajen kawo tallafin shi a huskar ilimi, musamman ma a birnin Damagaram.
A Damagaram, bisa kiran magabatan koli da suka yi na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie a gundumar Tant, musamman ma a kominikin Tant, Ade Awal Mamman da prefan gundumar Tant sun shirya wani jerin gwano da kuma wani gagarumin taron gangami. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na abokin aikin Usmailu Usman da Sabi Manzo.
Wannan babban taron gangami gami da jerin gwano wanda ma'aikatar wakiltaccen hukuma na Tanota ta shirya, da aka samu kasancewar hukumomi na bariki da gargajiya, ƙungiyoyi na mata da matasa da ƙungiyoyi na farar hula, wanda wannan jerin gwano ya ɗauko tun daga gidan samari da 'yan mata zuwa ma'aikatar shugaban gunduma na Tanota, inda a nan ne aka gudanar babban taron gangami. Sai aka shiga sauraron jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na shugaban kwamitin na tsare-tsare na shirya wannan babban jerin gwano, Muhammadu Mato, inda a cikin nashi sanarwa da sunan duka ƙungiyoyi na kominta Tanota suka nuna goyon bayan su 100% zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdulrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobi na CNSP da mambobi na gwamnati kuma da ƙasashe na AES da suka yi tir da Allah wadai bisa kan hari da aka kai ma ƙasar Mali a 25 da wata na Abrilun da ya gabata. Daga nan sai aka saurari jawabi na mai daraja sarkin Tanota, Suleiman Garba Ɗanbuzuwa.
Muna fata wannan goyon bayan da muke ya zama alheri ne a gare mu, ya zama kawo lahiya ce a cikin ƙasa, ya zama arzata ƙasa ne, ya sa ƙasarmu ta gudu tutarta sama bisa ko'ina. Duka ƙasar duniya a san Nijar yanzu ta sami incin ta na kanta.
A cikin nashi jawabi, wakiltaccen hukuma na kominta Tano da Taniya, Mamman Awwala, bayan ya isar da sako na barka da zuwa da duka al'ummar da suka samu zama ya halartar wannan babban taron gangami gami da jerin gwano, inda ya ƙara jinjina musu ganin duka kiran da aka yi suke amsa kiran na magabata. Daga nan sai aka saurari jawabi na mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, Musa Garba, inda a cikin nashi jawabi ya ƙara jinjina ma al'umma ta kominta Tano, musamman al'umma ta departament ta Damargu, bisa kan irin goyon bayan da suke kama magabata na koli na wannan ƙasa tamu, inda ya ƙara kira da su su ƙara ci gaba da tsayawa a kowane lokaci kuma su yi sanar da hukumomi bisa kan mutanen da suka ga bisa yarda da su a bisa kan kiran da shugaban ƙasa da ya yi na shirin kota kwana, kuma su ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Daga nan sai aka saurari jawabi na shugaban gunduma ta Tano ta Commissaire Principal de Police Musa Suleiman, inda a cikin nashi jawabi bayan ya ƙara jinjina ma al'umma ta komin ta Tano bisa kan wannan gagarumin taron gangami da suka yi gami da jerin gwano da suka wuto kwansu da kwalkwatarsu, sai ya ci gaba da cewa.
Yau kun nuna mu al'umma na duniya gaba ɗaya da kuma masoyan CNSP ne, mun gani kuma mun shaida. Mu ga ne, mu mutanen da ko mutanen departement na Tano, ba mu kwana kun ba za mu kwana ba bisa wannan tahiya. Duk abin da ya danganci tahiya ta nuna goyon baya ga CNSP da gouvernement, mun san da ku a sahun gaba kuke. Wannan sai mu ce mu gode muku, sai mu ce ku ƙara. Kowa ya sa cikin kanshi da akwai gudunmuwar da ya zama mishi cila sai kawo na biskan kare ƙasar ga tamu Nijar.
Mu bayyana muku a ƙarshe an yi amfani da wannan babban taron gangami inda al'umma suka kawo gudunmuwarsu bisa kan wannan gidauniya ta cecen ƙasa.
Mu dawo nan Yamai. Dangance da shirye-shiryen babbar sallah, an buɗe ma mata masu ayyukan hannu kasuwar baza koli mai sunan Foire de la Refondation, wadda za ta soma daga ranar 19 zuwa 26 ga wannan watan da muke ciki a nan tsohuwar Jemage. Rahoto Abdurrahman Sidi.
Kwana ɗaya kenan bayan ƙaddamar da wannan kasuwar baje koli da ke gudana a nan babban birnin Yamai zuwa ga mata, musamman waɗanda ke gudanar da aikin sarrafa kayayyakin albarkatun noma da kiwo da hannayensu. Wannan kuma domin ganin cewa an yi badali da dukkanin waɗansu kayayyaki da ake kawowa a cikin ƙasashe na waje. Mata na wannan ƙasa ta ta Nijar sun bayyana cewa burinsu shine har kullum Su sarrafa dukkanin waɗansu albarkatun noma da kiwo akan fasahar da Allah ya ba su. Wannan kuma na daga cikin tsarin magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, da kowane ɗan ƙasa ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi na moriyar fasaha da baiwar da Allah ya bashi. Wannan kasuwar baje kolin da aka yi wa suna da Marché de la Refondation, da magajin da'irar birnin Yamai da ofishin ministan kasuwanci da kuma Darul Mara'a suka haɗa ƙarhi da ƙarhi domin ganin cewa an shirya ta a nan babban birnin Yamai da zumuwar taimaka ma mata na wannan ƙasa da ke sarrafa kayayyaki da hannayensu domin ganin cewa al'umma sun amfana kuma sun zo domin sayan waɗannan kayayyakin da ba su da illa ko guda ga jikin bil'adama. A wannan kasuwar ta Marché de la Refondation da muka zo, mun tambayi matan da suka kawo tasu fasaha tare da kira zuwa ga dukkanin al'umma da su zo domin sayan waɗannan kayayyakin domin sun yi su ne domin su.
To wallahi gashi nan dai mun kawo biscuit au chocolat, biscuit simple da basi da hwara muka kawo. To abin da muke kira ga mata, su zo su ga kayan mu. In ba su zo su gani ba san ko kayan ba an kawo su ko ba a kawo su ba. Ba san kayan wani irin kala ba ne ko kuma ne ya ne gukin ki, sai mutum in ya zo ya gani ya sayi tukun zai san kalar kayan. Kuma mu ne muke nan ga yin kayan.
To mun zo marché na Refondation, mun kawo musu abubuwa da yawa. Kaman kuli-kuli assaisonné mai daɗi a koko. Ga arôme nature nan na kowa, wa'anda ba su shan ruwan Maggi, yan intention dukan su yana musu. Akwai kuma ai irin wannan kana son abu shafshafa babu baka iya kwalɗe tafarnuwa kana iya saka shi. Ga kuma ɗan daka-daka na ko'ina, abin me yake da suna, yakuwa ce da aka niƙa aka sa mata 'yan abubuwa gumin daɗi, kana zamne sai ka ɗan lasa kaɗan ka sha. Ga yaji kuma alkemul ɗan Agadez ɗan tarihi. To mata dai muna kira gare ku, ku zo ku sai kaya, tun da gaskiya local, abubuwa local yahi daga ƙasashen waje, baka san yadda ake yin su ba. Gashi nan dai kuma nan ga kuma hannu da hannu aka yi su da kyau. A dan albarka dai ɗan gidan kasa ya fara tashi dai kafin ake fara gaba.
Akwai garin ɗan wake, akwai gudajin koko na dawa, akwai na masara, akwai na hatsi. Akwai kuma kayan miya, ga su nan, ga kuka, ga tsakin alkama na yin burabusko, akwai tsakin masara na yin burabusko, akwai gabu, akwai yajin miya, akwai daudawar batso, akwai kuɓewa, kuma akwai tonka iri biyu, da mai daudawa da wanda bai da daudawa.
Hikima abun dole in an ce abu sarrafa ne ake kenan, masu kilishi su ma suna ciki, su ma suna sarrafa. Sannan kilishi ma akwai, an samu ƙarin ma ilimi, akwai wani kilishi sabo da muke haɗa na wanda ake haɗa da albasa da na tafarnuwa da citta. Kenan kaga an samu ci gaba. Da ai kilishi kala uku ne, da wannan mai ƙuliƙulin wari da ja, sai wanda bai da yaji. To kun ga kenan an samu ci gaba, an samu ƙarin guda biyu. Ya kiran da muke wa mutane, mutane ai jama'a saboda su muka zo muka yi, kuma saboda su muke. Kenan duk kasuwancin da za ka yi saboda jama'a na kake. Muna kira ga jama'a su zo su duba su gani.
Daga bisani kuma matan sun ƙara miƙa godiyarsu da jinjina zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma akan damar da aka ba su na ganin cewa sun zo domin tallata kayayyakinsu zuwa ga al'umma.
Wallahi muna godiya, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya gwada mana wagga rana. Muna godiya, muna ƙara jinjina. Abin da muke so gare su dai ko menene tallafi. Muna neman taimako da za a ƙara mana bisa harkar kasuwancin mu ya ci gaba da. Shine abin da muke mai.
To mun gode musu, wala mun gode. Allah ya riƙa. Allah ya kare mu da mu da su mu duka. Allah ya kawo ma Niger kwanciyar hankali. Mun gode.
Mu dai tunatar muku da cewa wannan kasuwar baje koli na ci a nan babban birnin Yamai, kuma ta soma ne tun daga ranar 19 ga wannan wata na Mayu har zuwa ranar 26 ga wannan wata na Mayu 2026 a nan tsohuwar kasuwar Jamaje. Kuma matan na kira da babban murya zuwa ga mazauna birnin Yamai, musamman ma a wannan babbar sallah da ke karatowa, da su zo domin sayan kayayyaki na ɗanyu da ma tanka domin saka a cikin naman su.
A gaida Abdurrahman Sidi da waɗannan rahotanni da ya haɗa mana. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdu Sani da ke bayan mudibi da kuma Salamatu Musa Isaka da ke haɗa hotuna.
Fatu Bubakar Ada da ta shirya labaran, ni da na gabatar da su nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.